Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa, barkanku da kasancewa da mu a wannan cibiya mai albarka, Tabaraki Herbal Medicine. Channel ce da take kawo muku magunguna don taimakon al'umma. To a wannan rana mai albarka za mu kawo muku magani ne na matar da take so ta daina zina, ko kuma budurwar da ta kasance ba ta da aure, ko matar da ta kasance ba ta da aure tana so ta daina zina, ko kuma kuna da wata wadda kuka tabbatar tana aikata zina, to amma kuma kuna so ta daina. To wannan magani ne na hana zina. Bi'iznillahi, duk inda mace ta kasance, ko da ya kasance zina ta zama kamar sana'arta ce, to bi'iznillahi, ko kuma ga wadda take ra'ayin ta daina zina, tana so ta daina. To wannan mahaɗai dai su ake samowa. To amma kar ku manta, idan yanzu ne farkon zuwan ku wannan gida, ku danna subscribe, sannan ku danna liking a jikin wannan bidiyo. Sannan mai neman ƙarin bayani, akwai lambar wayata da za mu faɗa. To yadda ake faɗar, yadda ake aiwatar da wannan sirri, za mu yi muku bayanin. Da farko ana zuwa bishiya ta kargo, kalgo, wasu suna cewa kalgo, wasu suna cewa kargo. To ita bishiyar kalgo ita za a je a sassaƙo ta, amma kuma ba ma sassaƙowa ake ba, za a je daidai setin inda aka ga mutane suna sassaƙa. Ta iya yiwuwa ma za ku sami inda an sassaƙe ta, to wannan igiya-igiyar ta jiki inda aka sassaƙa, wadda za ku ga wata an daɗe da sassaƙa, ma'ana jikin bishiyar, shi za a je a cicciro shi da hannu. Shi wannan ɓawon wanda an fara sassaƙa, wani za ka ga ya ɗan fara tahowa, ko kuma wani an sassaƙe shi amma bai gama fita gaba ɗaya daga jikin bishiyar ba, ma'ana a setin inda wani ya je sassaƙa ɗin. To shi za a ciro, za ku ga ta ɗan yi harza-harza a jikin bishiyar, wato gurin da aka sassaƙa kenan. Eh, wanda wajen da kuka tara an sassaƙi wannan bishiya ta kargo ɗin, daidai setin gurin da aka sassaƙa. To nan za a ciro, nan za a dinga yagowa. Eh, ba za a yagi wani waje daban ba, ba kuma ganyen ake cira ba, shi sassaƙen jikin, ma'ana jikin bishiyar. Shi za a bi inda aka sa abu aka sassaƙa. To ku ba da wani abu ma za ku je na sassaƙa ba, kawai za ku bi setin inda aka sassaƙa sai ku ɗan bi ku yayyago. Da kuma wanda kuka ga duk ya ɗan zube a ƙasa za ku iya cira. Eh, amma dai yagowa ake so a yi. Eh, a ɗan yayyago na jiki ɗin. To shi wannan na jiki ɗin shi za a zo sai a ɗebo shi a zo gida. Idan an zo gida za a samo bushiya. Idan an samu bushiyar, to ita ƙayan ma kawai za a cira. Ƙayar za a bi a ciccira. Idan an ɗan same ta madaidaiciya ta isa. Wasu kuma ma ana iya siyar da ƙayar bushiyan ma a hakanta, amma domin tabbatar da kokwanto za a iya siya sai a cire ita wannan ƙayar. Idan an cira sai a je a ƙone su gaba ɗaya. To wannan mahaɗan su za a samu a zuba a ruwa a cikin buta. Sai a ɗiba kaɗan sai a zuba a cikin buta, a juya a juya. Mai aiwatar da zina sai a ba ta ta je ta kama ruwa. Amma idan an za a zuba a ce mun ƙulla wance daga kowane namiji sai dai mijin da za ta aura. To bi'iznillahi duk yadda za a yi ba za ta ƙara yin zina a rayuwarta ba, sai dai in mijin da zai aure ta ne. To wannan magani yana da matuƙar ƙarfi. Don ƙarin bayani ko wani abu da ba a gane ba ko neman magungunan mu haɗaɗɗu na wannan cibiya tamu mai albarka, za a yi mana magana ta WhatsApp a kan 081 20 44 72 96. To ‘yan uwa, da wannan muke cewa salamu alaikum.